Ana jin shi yana faɗa Allahumma qini azabaka yawma tab'athu ibadaka. Kaga idan ya kasance manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da matsayinsa da darajarsa da gafarar da ya samu daga ubangijinsa yana irin wannan addu'a, kaga ya nuna kenan wanda ba shi ba shi ya fi cancanta ya riƙa roƙon Allah ta'ala ya tsare shi daga azaba. Sannan kuma kaga wannan yana rushe aƙidar waɗanda suke cewa ka bauta wa Allah ba tare da kana tsoron azabarsa ba. Akwai waɗanda suke cewa ai wanda ya kai matuƙa wajen ibada shine wanda zai bauta wa Allah bil mahabbati faqat, kawai saboda yana son Allah, ba dan yana jin tsoronsa ba, ba dan yana son wani abu a gurinsa ba. To wannan kuskure ne. Idan har Annabi sallallahu alaihi wasallam shi karan kansa yana addu'a Allah tsare shi daga azaba, yana addu'a Allah ta'ala ya sa shi a aljanna, ya kuma wani zai zo ya ce shi baya da buƙatar wannan, ko a'a shi ya kai matsayin da shi baya tsoron azabar Allah, baya kwaɗayin rahamarsa. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Sa wasu daga cikin malamai suka ce irin wannan aƙida ma zindiƙanci ne, zandaka ce. Mutum ya ce kawai yana bauta wa Allah bil mahabba.